KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Arewa da Dandi a majalisar tarayya Abuja, Alhaji Garba Rabiu Kamba, ya yaba wa gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, dangane da shirye-shiryen da yake yi na inganta rayuwar al'umma a jihar nan. Dan majalisa ya yi wannan yabon ne yayin da yake ƙaddamar da ba da tallafinsa ga al'ummar mazaɓarsa a garin Kamba, hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Dandi. Alhaji Garba Rabiu ya ce ya yi tanadin naira miliyan 70 domin ba da tallafi a matsayin tasa gudunmawa ga al'ummarsa domin rage musu raɗaɗi da ake ciki. Haka zalika ya bayyana cewa mutum 5,000 da suka hada da marayu, guragu, makafi, matasa, 'yan siyasa, tsofaffi, malamai da dai sauransu ne za su ci wannan gajiyar daga mazaɓun Arewa da Dandi. Ga jawabinsa kamar haka.
Rahim. A mai girma kantoman wannan local government tamu ta Dandi, a ainihin uwayen ƙasa, ubanninmu, musamman Sarkin Shiko, Kyangan Kyanga Kwai, a Marafan Dole Kaina, a Wasalin Bani Zumbu, a ainihin a Badajin Kwakkwaba, a Kararin Fana, a sauran ainihin sarakuna da suke nan tare da mu, a ainihin shugabanmu na siyasa Alhaji Ibrahim Bawa Kamba, a sauran ainihin ciyamomi na jam'iyyar APC na Arewa da kuma na Dandi, a manyan-manyan jami'an tsaro na Arewa da Dandi Local Government da suke nan tare da mu, jama'a mu ta wannan yanki mazaɓa Arewa da Dandi a Federal Constituency, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. To alhamdulillahi, muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nufin ba mu damar taro ko kuma haɗuwa yau a wannan gari na Kamba don ƙaddamar da ainihin tallafi ga jama'anmu. A sanin kowa ne, a ni ɗinnan jama'a Arewa da Dandi sun fito sun yi namijin ƙoƙari sun zaɓe ni a matsayin ɗan majalisar tarayya don wakilce su a ainihin majalisar tarayya Abuja. Kuma zaɓuɓɓukan nan an yi su sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kuma duka wannan ainihin wannan mazaɓa tamu ta Arewa Dandi ya zamanto suka zaɓe ni. Da haka sai mu Allah godiya, alhamdulillah. Abin da ya kawo mu ko ya tara mu a yau, mun fito ne ba don komai ba don nuna godiyanmu ga ainihin wannan karamci da kuma ƙoƙari da jama'anmu ta Arewa da Dandi suka yi mani, suka zaɓe ni matsayin mai wakiltar su a majalisar tarayya. Kuma mun fito da wasu tsari ba don komai ba don tallafa ma jama'anmu, don rage musu raɗaɗin matsaloli da suka shigo na ainihin a matsalar a rayuwa yadda take a halin yanzu. Sanin kowa ne matsaloli sun shigo, ya zamanto mutane da yawa, iyalai da yawa, masu gidaje da yawa, ainihin ɗaukar iyali ya zama musu matsala. Kuma ganin wannan ne muka cewa ya kamata mu fito da wasu hanyoyi na tallafa ma jama'a don ainihin mu rage masu raɗaɗin wannan matsaloli na rayuwa a halin yanzu. Mun fito da tsarin ainihin tallafa ma a gajiyayyu da kuma ainihin marayu ta hanyar ba su shinkafa ton 20 Dukkan su ma an yi tanadi. Muna godiya ƙwarai ga ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Idris Kauran Gwandu, da ya ainihin tallafa mana lokacin zaɓe, kuma da ainihin ita kanta gwamnati da ta ba mu ainihin jama'anmu, aka fito aka ba jama'anmu ainihin tallafi na ainihin abinci wannan azumin. Kuma wannan tallafin, insha Allahu, yau ko gobe a local government za ta raba maku shi. Kuma wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne da gwamna ya yi, don haka muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamna. Abubuwan da muka kawo mu 'yan majalisa, mun kawo ne don ainihin gudunmuwa ga ainihin abubuwan da gwamnatin jiha da ta local government suka yi. Mu ko maza mu za mu shi yasa muka zo muka ba da wannan gudunmuwa don jama'a musu amfana, kuma su san cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba wajen wakilcinsu. Don haka jama'a, muna godiya ƙwarai. Allah saka mu da kowa da alheri. Allah.
A jawabinsa a wajen taron, kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, Dr. Mansur Isa Kamba, ya yaba wa ƙoƙarin ɗan majalisar, wanda ya ce ko shakka babu zai taimaka wa al'umma domin rage musu raɗaɗi. Ga kuma abin da ya ci gaba yana cewa.
Na iska dai na. Bisa wannan gagarumin ƙoƙari wanda aka samu daga wani ɗan uwanmu ɗan APC. Ubangiji Allah shi jagora, sa kowa ya amfana da abin da aka samu. Ita jam'iyyar APC faɗi gare ta. Mun fara kenan, mun fara, ba za mu tsaya ba. Insha Allah za mu ci gaba. Insha Allah.
A jawabinsa, sarkin Shikon Kamba, Alhaji Mamudu Zarumai, ya yaba wa ɗan majalisar kan wannan shirin na tallafar yankinsa, tare da kuma kira gare shi da ya ɗore da irin wannan aikin domin ci gaban wannan yankin. Ga abin da sarkin Shiko ya ci gaba yana mai cewa wa al'umma.
Domin gabatar da tallafi da ɗan majalisar na tarayya mai wakiltar Arewa da Dandi zuwa ga al'ummar shi da yake wakilta, domin rage cikin lokacin da ake ciki. Da fatan Allah ya saka musu alheri, Allah ya jagora, kuma Allah ya sa gama lafiya. Hajiya, ga wannan tallafi daga wakilinmu na tarayya, wato Garba Rabi'u Kamba, wanda ke wakilin Arewa da Dandi, ya ce a baki domin samu abin da ruwa azumi. Allah ya sa a more musu, kuma Allah ya saka musu alheri. A majalisar tarayya ya kawo taimako zuwa gare mu domin a samu abin da lura azumi, kuma Allah ya sa ki more mishi, kuma Allah ya saka mishi alheri. Amin, amin.
Shekara 8.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a bari a yi wannan abun cikin tsanaki.
A yanzu kuma za mu kiro sakatarori na mazaɓu domin su ma su zo su karɓi nasu tallafi. A Dauda Bala Geza, sakataren mazaɓar Geza, da Umaru Wakala, sakataren mazaɓar Fana, su shigo nan domin karɓa nasu tallafi.
Majalisar tarayya, kuma muna fatar za a yi utilizing wannan abun, kai ma ka ɗan sai ko gishiri ka ba talakawa.
A Umaru
Tallafi da ɗan majalisar tarayya ya bayar, muna fatar za ka yi utilizing ɗinsu, kai ma ka taimaka mana maƙautanka. Allah sa.
Da yake jawabi a madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Alhaji Isa Asallafi ya yaba wa ɗan majalisar mai wakiltar ƙananan hukumomin Arewa da Dandi, Honorable Garba Rabiu Kamba, kan wannan Kan wannan gagarumin aikin, tare kuma da kira ga sauran 'yan majalisun da su yi koyi da shi. Ga kuma jawabin kamar yadda ya ci gaba yana mai cewa.
Kuɗi zunzurutu cash laƙadan naira miliyan 70 an zo da su, mun gani kun ɗoka wanda a watan tallafi. Kuma wannan shine karo na farko da ɗan majalisa ya dawo cikin al'ummarsa cikin irin wannan watan mai Ramadan ya zo da shinkafa domin ba ma al'ummarsa. Kuma muna tabbacin mazaɓa guda 22, kowace mazaɓa an ɗauki mutum 120, waɗanda suka haɗa mutum 2,640. Bayan wannan kuma ya ba tabbacin cewa da 'yan social media da 'yan conventional media da matasanmu da malamai da sarakuna iyaye da kuma sarakunan noma, sauran dukkaninsu ba za a bar ku baya ba, da 'yan mata zaura za a ba kowa wannan tallafin. Wannan mun tabbatar da wannan, Allah sai alkhairi a cikinsa. Wannan jagorancin da yake yi, Allah subhanahu wataala ya ƙara kama da hannayensa domin ya ƙara samun ayyuka na alkhairi, domin a cigaba cin gara a wannan yankin na mazaɓa Arewa Dandi. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin Honorable Ɗanƙane a former military administrator ne, kuma ya yi kantoma, ya yi chairman, ya yi advisor na security, ya yi SSG, an zaɓe shi ɗan majalisa. Kuma wannan ya nuna cewa bi iznillah sky is limit. Saboda haka a madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna kira ga sauran 'yan majalisunmu su yi koyi da irin waɗannan ayyukan na alkhairi na tallafa ma al'umma, na sauƙa ma rayuwarsu, domin wannan shine ake haɗawa a ƙara haskaka gwamnati da kuma waɗanda ake shugabanci. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mishi jagora, kuma Allah ya ƙara kama da hannayensa ya ci gaba shigo irin wannan tallafin domin al'umma mu ci gaba ɗiba gara. Muna mishi fata alkhairi, kuma da wannan nake kaddamar da ba da wannan shinkafar ga waɗanda aka zo da su domin tallafi gare su, domin a sauwaƙa musu kuɗin kama a kama musu, a sauwaƙa musu a cikin wannan wata azumin na Ramadan. Allah ya sa ku more, Allah ya sa ya amfane ku, ya amfane al'ummar ku. Kuma muna gode, Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abubakar Kalgo, Ƙauren Gwandu Television.
KGTV, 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 Ƙauren Gwandu Television, Ƙauren Gwandu Television, Ƙauren Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauren Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauren Gwandu Television.